Ko ka san yanzu duk inda aka ce maka ƙarfe 7 ta yi a cikin garin Gombe da kuma wasu manya-manyan birane kamar Kumo, za ka ga kamar garuruwan sun zama kufayi. Ƙanana-ƙananan sana'o'i da aka san al'umma da shi, wasu ma'aikatan gwamnati, musamman malaman primary school da ma'aikatan ƙananan hukumomi da ke ɗaukar lokaci su ɗan yi sifiri da babura da dare, an daƙushe su, so ba su da wata ƙofa na samun kuɗaɗen shiga. Wannan na daga cikin abun da ya kawo jihar ga wannan hali da take ciki. Kuma idan ba matakai aka ɗauka na gaugawa wajen daƙile wannan al'amari ba, to idan har aka shiga shekara ta 2026, gwamnatin tarayya ta ci gaba da aiwatar da tsare-tsarenta, wanda gwamnatin jihohi su ma suka karɓi wannan, to ina tabbatar maka talaucin ƙaruwa zai a irin jihar Gombe da babu masana'anta ƙwaya ɗaya yau da zaka ɗauka da zaka ce tana da ma'aikata da suka kai guda 200 ko 250. Ina maganan production sector, inda zaka je ka samu ma'aikatan nan dukansu aiki suke yi, ba ma'aikatar gwamnati. To amma a jihar an ƙirƙiro wasu sabbin harajai, an ƙirƙiro wasu kalmomi da ake amfani da su na Turanci, a ce maka a wannan levy ne, shi ba tax ba, a ce maka wannan voluntary contribution ne, shi ba tax ba ne kuma ba levy ba ne, a ce maka a'a, wannan purchase ne, shi ka saya ne, kuma in ka saya, ka saya sau ɗaya kenan, kamar irin lambar mashin da ake faɗi. Sa'annan sabanta takaddun motoci ko mashin, ba a yarda ya zamana kana amfani da lamba ta wata jiha ko ta wani waje ba, dole sai naka. Wa'annan duka na daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin jihohi ta hanyar hukumar tattara kuɗaɗen shiga suka ƙaƙaba wa al'umma, yasa ake ganin jihar kullum tana ƙara faɗawa cikin talauci.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman, wato shirin Mahangarmu a Yau, inda shirin Mahangarmu a Yau ya yi kamun babban bako ta cikin wannan shirin a wannan rana, wato ba kowa bane illa Dr. Sani Yakubu Gombe, PhD, wato mutum ne ɗan gwagwarmaya kuma masanin abin da ya shafi harkar tattalin arziki a wannan ƙasa namu da kuma ƙasashen ƙetare. Dokta, barka da wannan lokaci.
To, masu sauraro El Shalami, ina godiya da wannan gayyata da kuka bani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To masha Allah, dokta. A taƙaice dokta, muna so za mu tattauna ne ta cikin wannan shirin akan a matsayinka wanda ya san abin da ya shafi harkar tattalin arziki na cikin gida da waje. Za mu yi dubi ne akan duba da ganin cewa alƙaluman da aka cire a wannan ƙasa tamu Najeriya, irin jihohin da suka fi samun koma baya, ma'ana wanda suka fi yawan ko a ce yawan talauci a wannan zamani, inda har aka riski wannan jiha tamu ta Gombe a cikin lamba ta uku a cikin jerin wa'inda aka cire sunayensu a wannan ƙasa tamu Najeriya. To dokta, za mu so ka yi mana ƙarin bayani da kuma fashin baki akan abin da ya shafi wannan harka da kuma ya aka yi har jihar Gombe ita ma ta tsunduma kuma ta fito a lamba ta uku.
To alhamdulillah, kusan wa'annan alƙaluma da aka fitar, mu masu hangen nesa da kuma masu bibiyan al'amura, musamman abin da ya shafi harkoki ko na tattalin arziki ko abin da yake da alaƙa da kasuwanci ko kuma dogaro da kai, bai ba mu mamaki ba. Domin kusan ƙasar gabaki ɗayanta shekara 2 da suka gabata ko fiye da haka da 'yan watanni, za mu ce an jefa ta cikin tasko da zai sa kowane mai sana'a, kowane wanda yake hankoron ciyar da tattalin arzikinsa gaba, ko kuma al'umma da take ƙoƙarin ganin cewa ta tsaya da ƙafafunta, an daƙushe ta. Me yasa na faɗi haka? Sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi, wanda ba a yi shiri na ganin cewa bayan an cire wannan tallafin, to matsalolin da za su biyo cikinsa an daidaita su ba. Wannan shine na farko. Abu na biyu, tsare-tsare da suka biyo bayan cire wannan shi tallafin man fetur ɗin ya sake tsoma al'ummar cikin tasku a ƙasa baki ɗaya, musamman ma jihohin arewa. Sa'annan kuma abu na kurkusa nan wanda aka sake yi, wanda ya sake nausa wannan matsalar tattalin arziki ɗin na ƙasar baki ɗaya da kuma musamman jihohin arewa, shine wannan doka na haraji da aka saka wa hannu a ƙasa baki ɗaya. Yanzu wannan dokar an ɗauke ta, jihohi sun ɗauka, suna abin da Bature ke kira cascading, suna mai da ita Abun amfani a cikin jihohinsu. To wannan tsare-tsare da ake fitarwa, kusan in ka kalle shi kallo na basira bisa kuma alƙaluma da ake da su a ƙasa, ya ƙara wa dukkan ɗan Najeriya talauci. Naira darajarta ya zuba a idon duniya. Sana'o'i da ake wanda ake samun riba, ribar ta zama ba ta da tasiri. Albashi da ake biya, albashin ya riga ya zama baya iya ɗaukan ɗawainiyar ma'aikaci. Sa'annan kasuwanci da ake gudanarwa ya riga ya yi tsada. Harkokin sifiri sun riga sun zama farashinsu ya ta'azzara, kuma kullum ƙaruwa yake yi. To tun da aka ce maka farashi da kuma darajar ita kanta naira ɗin ya lalace, to dole a samu talauci na ƙaruwa. Sa'annan abin da ya sa za ka ga irin jihar Gombe ta fito gaba-gaba wajen 'yan jihar da kuma ita kanta jihar ta tsunduma cikin ƙarin ta'azzaro na talauci, har ma ya zama ta na uku a Najeriya, na alaƙa da irin tsare-tsaren da gwamnatoci suke yi, sa'annan da kuma ita kanta jihar tun gina ta da kuma irin ɗora ta da aka yi akan turbobi na ganin cewa an samar da ci gaba na sana'o'i, an samar da ci gaba na jawo masana'antu, an samar da ci gaba na kawo masu zuba jari. Amma wasu tsare-tsare da aka yi na baya-bayan nan sai zamana korewa yake yi. Sa'annan harkoki da al'umma da yawa a jihar ta san cewa ana saka al'umma baki ɗayanta a ciki, abin da ya shafi kwangiloli, in gwamnati za ta bayar ana wasa'awa a bada 'yan ƙananan kwangiloli wanda masu ƙananan jari suna iya shiga cikinsa. Masu gudanar da harkokin sifiri ta hanyar ko ɗan acaɓa ko mai keke napep ko wani abu mai kama da haka suna iya yi ba tare da sun samu tsangwama ba. To amma a jihar an ƙirƙiro wasu sabbin harajai, an ƙirƙiro wasu kalmomi da ake amfani da su na Turanci, a ce maka a wannan levy ne, shi ba tax ba, a ce maka wannan voluntary contribution ne, shi ba tax ba ne kuma ba levy ba ne, a ce maka a'a, wannan purchase ne, shi ka saya ne, kuma in ka saya, ka saya sau ɗaya kenan, kamar irin lambar mashin da ake faɗi. Sa'annan sabanta takaddun motoci ko mashin, ba a yarda ya zamana kana amfani da lamba ta wata jiha ko ta wani waje ba, dole sai naka. Wa'annan duka na daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin jihohi ta hanyar hukumar tattara kuɗaɗen shiga suka ƙaƙaba wa al'umma, yasa ake ganin jihar kullum tana ƙara faɗawa cikin talauci. Ko ka san yanzu duk inda aka ce maka ƙarfe 7 ta yi a cikin garin Gombe da kuma wasu manya-manyan birane kamar Kumo, za ka ga kamar garuruwan sun zama kufayi. Ƙanana-ƙananan sana'o'i da aka san al'umma da shi, wasu ma'aikatan gwamnati, musamman malaman primary school da ma'aikatan ƙananan hukumomi da ke ɗaukar lokaci su ɗan yi sifiri da babura da dare, an daƙushe su, so ba su da wata ƙofa na samun kuɗaɗen shiga. Wannan na daga cikin abun da ya kawo jihar ga wannan hali da take ciki. Kuma idan ba matakai aka ɗauka na gaugawa wajen daƙile wannan al'amari ba, to idan har aka shiga shekara ta 2026, gwamnatin tarayya ta ci gaba da aiwatar da tsare-tsarenta, wanda gwamnatin jihohi su ma suka karɓi wannan, to ina tabbatar maka talaucin karuwa zai a irin jihar Gombe da babu masana'anta ƙwaya ɗaya yau da zaka ɗauka da zaka ce tana da ma'aikata da suka kai guda 200 ko 250. Ina maganan production sector, inda zaka je ka samu ma'aikatan nan dukansu aiki suke yi, ba ma'aikatar gwamnati ba. In aka ci gaba da barin irin wannan tsare-tsaren na tafiya, to talaucin karuwa zai yi. Wani zai tambaya ma, shin yaya aka yi ko kuma menene ma shi talaucin kansa? A fashin baki ko kuma fassara da masana tattalin arziki suka yi, talauci ana nufin da farko ya zamana kana rayuwa ƙasa da dala guda ɗaya. Dala guda ɗaya nawa ne yanzu? Naira 1,500 zuwa 1,600. 'Yan Najeriya ko 'yan Gombe State mutum nawa ne wanda a yini idan suka fita za su samu naira 1,600? 'Yan kaɗan ne. Ɗaya. Na biyunsa, za ka ɗauki ma'auni na wa'anda suke ci sau uku a yini. Su wannan sun ɗan kere, sun ɗan fita daga wani mataki na talauci na ƙaƙanikayi. Sannan za ka ɗauki ma'aunin inda suke zaune, ana kiransa da Turanci shelter, clothing da kuma food, abinci da zaka ci, inda zaka zauna da kuma kayayyakin da zaka saka. To idan ka ɗauki wannan ma'aunan ka duba, za ka iya samun kashi 68 zuwa kashi 78, kamar yadda yake alƙaluma ɗin, na 'ya'yan jihar Gombe duk suna cikin wannan talauci ɗin, musamman in ka tafi karkara. Idan ka shiga karkara kam, nan ne ma abun ya fi muni. Sa'annan gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ake da su a cikin jihar.
Ba sa wani tsari wanda ko na gajeren lokaci, ko na matsakaicin lokaci, ko na dogon lokaci, wanda za a ce maka ana ƙoƙarin fidda ita al'ummar a cikin talauci. Me yasa na faɗi haka? Saboda idan ka dubi tsare-tsaren gaba ɗaya, kokawa ake yi duk abin da ka samu, duk ƙanƙantansa, gwamnati ta yafaci abin da bai gaza kashi 33 bisa abin da ka samu ɗin ba a kowane yini. In kana so ka tabbatar da haka shine, in mota kake da ita yanzu a cikin garin Gombe ake aiki da ita, kai lissafin man fetur na nawa zaka saya ka sha. Sannan in tasha zaka shiga ka je ka sauke fasinja ko ka ɗauki fasinja, naira nawa zaka biya da sunan ka biya harajin gwamnati, naira nawa zaka biya da sunan ka biya ɗan kamisho. Idan kai wannan lissafin, sai ka ga abun da zaka tsira da shi bai kai gobe idan ka fito watakila ya sha maka cikakken mai da zai iya kai ka ba. Kaga baka da jari kenan.
To, Dokta, Mu hutun takaitaccen lokaci, da zaran mun dawo, masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗauki sako, da zaran mun dawo shirin zai ɗaura.
Ƙarfen da ya juya.
Zarenmu muke ja, wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A dakta, mu daura akan gabar da kake.
To, idan ka ɗauki wannan ɗan abin da ya saura maka, in ka ce da shi za ka fito gobe ka yi aiki, bayan kana tunanin ka yi cefanen gidanka, to baka da jari. Ƙarfe kuma ya riga ya juya, abin da ake kira depreciation ya ɗan ragu. Sannan taya ta juya, ita ma darajar ta ragu. Kowane juyi ɗaya taya ta yi, kowane juyi ɗaya ƙarfe ya yi, in dai na mota ne, to darajarsa ta ragu. In baka tattara wa'annan alƙaluman ba, ba za ka gane cewa mutane na cikin ƙaƙani kayi ba. Idan baka ɗauki tsare-tsaren gwamnati ka gane cewa ta kasa bunƙasa kasuwanci, ta kasa a bunƙasa rayuwar al'umma ba, to ba za ka gane cewa ana cikin talauci ba. Sa'annan kuma talaucin yana bayyana ne ta hanyar abin da Bature ke kira purchasing power. Yau idan aka ce maka an yi albashi a jihar Gombe, ka ba da kwana 3 zuwa kwana 4 ka je cikin kasuwa, za ka ganta a cike. Da an yi wannan kwanakin, ka je ka tambayi masu shaguna, za su gaya maka duka kowa ya janye, sakamakon kasuwar ta zama abin da ake kira salary based marketing system ko salary based purchase. So ƙarfin sayan kaya na amfanin yau da kullum ya ta'allaka ne daga ƙarshen wata zuwa farkon wani wata, sati ɗaya daga nan ya ƙare.
Kuɗin Ya ƙare.
Eh, to kuma wanda a baya idan ka ɗauki shekaru da ba su wuce guda 7 ba nan baya, za ka ga kasuwa ana gudanar da ita abinda Bature yake kira all day round, awa 24, har ma wata kasuwar ana yin ta a cikin kasuwa, mutum in ya taso kuma zai dawo gida ya sake buɗe shago, sakamakon wasu tsare-tsare da gwamnati suka yi. Amma wannan gwamnatocin sun zo sun rushe wannan tsare-tsaren. Ana ɗaukan kuɗaɗe maƙudai da ya kamata a yi abin da Bature yake kira injecting ɗinsu wajen faɗa da talauci, sai ana ci gaba da gina wa mutane tituna wa'anda in court na kan faɗa wa'annan titunan ba su da amfani. Ana gine-ginen gwamnatoci wanda ba za su haifar da ɗa mai ido a kan al'ummar da ake buƙata ba. Ana iban kuɗaɗe ana zuba su watakila a gina gidan gwamnati, wanda ƙarshe mutum nawa ne ke kwana a gidan gwamnatin, ko ofisoshi nawa ne ake amfani da su? To duka wa'annan tsare-tsaren na daga cikin abin da kake ga yana sa 'yan jiha su yi ta shiga cikin talauci, su yi ta faɗa cikin talauci, su yi ta gwagwarmaya a cikin talauci, kuma da yawan su ma sai ka samu sun zama mabarata in disguise, da sanin su ko ba da sanin su ba. Mutum ne yana da aikin yi, abin da yake samu a aikin yi din baya iya ɗaukan ɗawainiyarsa. Yaya zai yi? Idan ya ga mai gidansa, sai kaga an mai da shi kamar bawa na zamani. Shine abin da Bature a harkar economics ko kuma tattalin arziki a Hausance, ko kuma harkar dogaro da kai na entrepreneurship, zaka je yana ce maka modern day slavery. Ko ka san a jihar Gombe har yanzu akwai inda ake biyan albashi ƙasa da naira 30,000?
A jihar Gombe?
A jihar Gombe, ka je ka LEA, akwai wanda ana biyan su albashi ƙasa da naira 30,000.
Duk tsadar rayuwar nan da ake
Naira 30,000, kai kaddara ka bashi 70,000 ɗin ma, me zai masa a wannan halin da ake ciki? Sannan ana ɗaukan kuɗaɗe da sun kai naira biliyan 68 ana cewa za a je a gina maka sakatariya. Za ka gina sakatariya da naira biliyan 68 inda an yi shekara 6 ba a ɗauki ma'aikacin gwamnati ƙwaya ɗaya ba. In an gina sakatariyan nan, wa zai aiki a cikinta?
Wa'annan su ne irin tambayoyin da kullum ya kamata al'umma ta fito tana kallon gwamnati tana tambayanta. Akwai tsare-tsare wanda sun fi fa'ida, sun fi zama dole, sun fi zama muhimmai. Irin wannan kuɗaɗen in za a saka su anan ya kamata a saka.
A to dokta, a ƙarƙashin nan gurin, wani irin shawari za ku ba ma gwamnati a ƙarƙashin irin wannan gaba, duba da ganin cewa irin yanda ake ta fama da irin wannan talauci yake ta ƙaƙabuwa a cikin jiha? So a matsayin ku na masana tattalin arziki, wani irin shawari za ku isar ma wa gwamnati duba da ganin ta gyara wannan abun tun kafin lokaci ya ƙure mata?
Ai mun faɗa, muna ƙara faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba sai dai in numfashinmu ne ya ƙare. Shawarwari muna bayarwa a duk gaɓar da muka samu. Yau a jihar Gombe, abun da kake buƙata na bunƙasa tattalin arzikinta ba wani abu mai yawa ba ne. Duk irin harkoki da ake gudanarwa a jihar Gombe, mun san kasuwanci da ake yi, mun san yadda ake bunƙasa shi. Harkar noma mun san yadda take, mun san yadda za a bunƙasa ta. Misali, yau ka ɗauki jihar Gombe, ka ɗauki 'yan kasuwan da kake da su, a yi ƙoƙari a samar musu da jari na wanda bayi da kuɗin ruwa, sannan wanda yake da dogon lokaci da za su biya. Ɗaya hanya kenan. Na biyunsa, akwai sana'o'i wanda kowa ya san cewa bunƙasa su kamar bunƙasa al'umma ne. Ma'ana, matasan da ake da su a koya musu irin wannan sana'o'i din. In ka koya musu sana'ar kuma, ba sake su za a yi kara su ba. Akwai abun da ake kira seed capital a turanci. Bayan ka koya musu sana'ar, ka sama musu inda za su yi sana'ar, sannan ka ba su wannan seed capital din, yadda in sun yi sana'ar, a wata ɓangaren ma gwamnati za ta iya sayan kayayyakin. Misali, yanzu ka ɗauki tela, sai ya zama na gwamnatin jihar Gombe ta yi tsari don ta rage wa iyayen yara ɗawainiyar samawa a ɗawainiyar makaranti na yara, sai a ce gaba ɗaya makarantun Gombe State za a ɗinka wa yaran nan uniform kyauta. Sai ka tara telolin jihar Gombe, sai ka tawo masu yadi, masu yadin nan sai ka ba su kwangilar su je su kawo yadi, teloli sai ka ba su kwangilar su ɗinka. Aka ɗauka aka je aka raba wa 'ya'yan nan duk gabaki ɗaya. Kaga kai cutting abin da ake kira abu, ka samar da abin da ake kira multiplier effect na aiki ƙwaya ɗaya da aka yi. Kuma wannan kwangilar, ina tabbatar ma, ba sanin kuɗi na yi sosai ba, amma in ka ɗauki naira miliyan 500 ka zuba ta a cikin jihar Gombe, kusan kowa sai ya ji labarinta. Ɗaya, fannin noma. A baya akwai mata da yawa da aka koya musu harkar noma kifi a cikin gidajensu, har robar aka ba su. Idan ka sa idanu akan irin wannan abun ka koyar da shi, ka bunƙasa kai irin abinci da ake samarwa a makaranti, misali makarantun kwana, wannan kifin da ake nomawa din, maimakon a dinga zuwa har Numan ana sayowa, sai ku dinga sayan shi a hannun matan ana kaiwa makaranti. Gwamnati ne ta koyar, gwamnati ne ta bada jari, kuma ita ce ta zama abin da ake kira off-taker, kuma tana saya a farashi mai daraja. Wannan kuɗaɗen suna zagayawa a maimakon a je a siyo shi a wani waje da tsada.
maimakon ta je ta siyo shi a wani wuri.
Wannan in ka ɗauki fannin noma, noma kullum nakan faɗa baya buƙatar ka ɗauki abu da sunan wai zaka sayarwa mutum. Taki idan ka kawo shi, iri idan ka kawo shi, malaman gona ba a samar da su ba, in ka kawo taki, ka kawo iri, ka ba da shi kyauta. Ba ina nufin kyauta hakan nan ba za a biya ka da komai ba. A'a, kada ka ce dole sai mutum ya ɗau kuɗi ya baka. A gwamnatance, in ka ɗau taki buhu 10 ka biya mutum, jira sai lokacin da ya gama nomarsa, ka gaya masa cewa za ka biya mu takin da muka baka buhu 10 ne da masara buhu 5. Hankalinsa a kwance, ya san cewa babu tsawalawa.
Ya samu riba,
Yana da riba, ita ma gwamnati na da riba.
Gwamnati tana da riba.
A lokacin da aka karɓi buhu 5 ɗinsa, aka karɓi buhu 5 ɗin wancan aka tara, SEMA idan za ta yi buƙatar kayan abinci da take ajiyewa a store, wannan sai a ɗauke shi a je a ajiye, ba sai ba da kwangila an je an siyo ba. To da haka ake bunƙasa abin da ake kira local economy. Ƙasashen da suka ci gaba, zan fi baka misali da Asian giants. Yanzu idan ka ɗauki ƙasar Malaysia, ka ɗauki ƙasar Thailand, ka ɗauki ƙasar Singapore, ka ɗauki ƙasar Myanmar, wa'annan wanda suke tare, ta haka suke ciyar da kansu gaba. Ƙasarsu, al'ummarsu, jihohinsu, su suka saka a gaba. Duk abin da za su yi suna yin sa ne domin su, ba domin wani ba. Har ma sukan yi abu don wanda za a fitar ƙasashen waje da kuma wanda za a yi na cikin gida. Sai ka ga na cikin gidan ya fi sauƙi kuma ya fi inganci. Amma mu nan hukumominmu da gwamnatocinmu, hankalinsu ya tafi wajen inda za a je ana kwangilar gine-gine wanda baya bunƙasa ɗan adam. Wani abu kuma da ya kamata mu sani, idan har ya zama na ka bunƙasa ɗan adam, to duk abun da ke kewaye da shi zai iya bunƙasa kansa da shi. Shi yasa ake kira human capital. Idan kai developing human capital, duk irin wani abun da kake gani na kwalliya din, mutane za su yi wa kansu. Yanzu zaka je GRA, idan kana ba da ruwan sha a GRA, sai ka saka musu mita. Mutum watakila yana shan ruwa ne na naira 20,000, sai ka sa masa mita ka ce kowane wata zai baka 10,000. Kana sake ruwan nan a wajensa, ka rage masa raɗaɗin talauci, yana samun ruwa kuma 10,000 na zuwa wajenka. To amma yanzu a jihar Gombe an kashe naira biliyan 11.
Da sunan za a samar wa mutane ruwan sha a cikin garin Gombe da wani ɓangare na abin nan ɗinsu. Yanzu haka da nake maka magana, ɓangaren da muke watakila ya fi wajen wata 3 ba buɗe ruwan famfo ba. In an yi magana sai a ce maka wai wutar lantarki ne babu ita a Daɗin Kowa, ko kuma babu chemicals, ko kuma har ma ka ji wasu daga cikin jami'an gwamnati sun fito suna cewa wai ba a samun kuɗin shiga ta hanyar ruwa, an kashe biliyan 1 an samu naira miliyan 10 ko an samu naira miliyan 100. Yana da kyau gwamnatoci su gane akwai abin da ake kira social service, kuma yana daga cikin abu na gaba-gaba da gwamnati ya kamata ta bayar. Harkar lafiya ba harka ce wanda gwamnati ya kamata ta ci riba a kai ba. Harkar ilimi ba harka ce wanda gwamnati ya kamata ta ci riba a kai ba. Harkar noma ba harka ce wanda ya kamata gwamnati ta ci riba a kai ba. Harkar abun da ya shafi tsaro na lafiya da kuma kayayyakin al'umma ba harka ce wanda gwamnati ya kamata ta ci riba a kai ba. Duk abun da ta kashe a kansa, to kawai ribar ta shine wa'anda aka kashe wa din sun amfana, sannan sun samar da isassun abubuwa sun fito ga al'umma. Idan aka ce harkar lafiya, rashin lafiya na mutane ya ragu da kashi 5% sakamakon an kashe naira biliyan 1, wannan alfanu ne.
A to dokta, a ƙarƙashin wannan gaba, duba da gani duk da ma kai ba masani ne akan abin da ya shafi harkar siyasa ba, to da ka ga lokacin zaɓuka iya alƙawuran masu neman mukaman iko zai tsaya ne akan za mu wadatar da ku da ruwa, za mu samar muku tsaro, za mu inganta muku harkar lafiya da waye-waye. Sai gashi kuma idan aka zo aka samu wannan mataki din, sai ka ga an yi biris, an manta da wannan gaba. To ya kake gani a wannan
El Shalami, zan maka gyara, kace wani ba masani ne a harkar fannin siyasa ba. Eh, ban yi karatu gongo na political science amma wanda ya shiga gwagwarmaya na harkar siyasa tun 1979, duk da lokacin ina yaro ƙarami, ina ganin me ake a siyasance. Kuma duk wani zaure na siyasa a cikin garin Gombe da ake zama a yi kulle-kulle tun muna yara ƙanana, musamman abin da yake da alaka da jam'iyyar NPN a wancan lokaci da PRP, muna zuwa muna zama muna ji muna gani, har aka zo gabar da mu ma muka shiga muna goyon bayan 'yan takara, har muna zama committee members. So ni practical politician ne, amma ba theoretical politician wanda ya karanta ta a takarda ba. Wannan tsari ko kuma wancan tunani ko wannan abu da yake faruwa tsakanin 'yan siyasa da masu zaɓe, ɗan siyasa ya zo ya muku alkawari, zan muku ruwa, zan muku hanya, zan muku ba da lafiya kyauta ko na abu mai kama da haka, abin da yasa bai samuwa, ni ina fahimtar cewa sakaci ne na su masu zaɓe. Ba su yi wa kansu tsari na wa ya kamata su zaɓa ba, ba su yi wa kansu tsari na wane irin shugaba suke buƙata ba, ba su yi wa kansu tsari na idan an zo tantance ɗan takara tun daga jam'iyya wa'anne ya kamata mu fitar ba. To duk lokacin da aka ce kuma idanunmu ya rufe akan bambance-bambance ko na siyasar kanta, ko bambance-bambance na aƙida, ko bambancin addini, ko bambancin ƙabila, ya zama na a kansa muke zaɓe, to dole za a dinga samun wa'annan problem ɗin. Cancanta, gogewa, sanin asali da kuma inda ake da inda za a je, su ya kamata a sa a gaba lokacin da za a zaɓi ɗan takara. Sannan kuma tarihin mutum a baya yana da tasiri sosai akan irin shugabancin da zai wa mutane. Mu'amalarsa da al'umma lokacin da ya riƙe office, ina fahimtar yana da alaƙa sosai, yana ba da gudunmuwa sosai wajen ganin cewa zai yi abu mai kyau ko ba zai abu mai kyau ba. To idan ya zamana a jam'iyyance ba tsaya an tantance wa'annan abubuwan ba, sai ya zamana kawai biyan buƙatar yau aka sa a gaba, nawa zan samu, me ya dangantaka ta da wannan ɗan takarar, in an ci kujera za a bani mukami kaza, su ne a gaba yasa ake zaɓe. To kullum za a yi ta samun irin wannan abin da muke kira misplacement of priorities ɗin. Sa'annan kuma wasu dama political entrepreneurs ne, ma'ana 'yan kasuwar siyasa ce, eh, sun zo ne su samu mukaman, sun zuba jarinsu don su samu kuɗi. To amma inda a ce za mu yi tsari yau, ya zamana mun fito da 'yan takara kyawawa a dukkan jam'iyyun nan, ba tare da mun damu jam'iyya wacce ake ciki ba, ADP ba, ADC ba, ba ta yayi ba kawai, ba yayi ake ba. A fidda 'yan takara, jam'iyyun su yi ƙoƙari ya zama na 'ya'yansu nagartattu ne suke riƙe da mukaman. Lokacin da za a fidda delegates, a duba mutane masu aƙida, masu amana, ya zama su aka biyo kujerun delegate su je su fidda 'yan takara. In aka zo aka fidda 'yan takara masu kyau, akwai yiwuwar za a samar da nasara. Sannan harkar kuɗi a siyasance, duk siyasar duniya da ka sani kuɗi na tasiri a kanta, amma ba kuɗin ne kuma ake sawa a gaba wajen ganin cewa an yi zaɓe akan mutum ba. Bayan haka, jami'an tsaro da hukumar zaɓe ta ƙasa su ma suna da role, suna da rawa da suke takawa wajen ganin cewa an samar da munanan shugabanni ta hanyar wannan zaɓe da ake yi. Idan suka tsaya suka tantance, suka yi aikin su yadda ya kamata, to tabbas magudin zaɓe ba zai yiwu ba. Sannan kuma wanda bai cancanta ba zai ma samu damar tsayawa takara ba, ballantana a ce har an yi ta shiga.
Tasku, ana samun talauci na ƙaƙabuwa a wajejen da ana cewa akwai kuɗaɗe dan an yi amfani da su inda ya dace. Kowa da kowa bai arziki ba, to kowa kuma zai zama dai ba zai rasa yadda zai yi ba.
To, Dokta, muna godiya. Duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraron mu, ni Ibrahim Eshalami da na shirya na gabatar da kuma na kasance tare da babban bakon namu, wato Dr. Sani Yakubu Gombe, PhD, kuma masani abin da ya shafi harkan wato tattalin arziki da kuma siyasa a aikace.
To, godiya nake da wannan dama da kuka
To, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku tara da mu a wani makon domin jin wani ɗauke da wani sabon shirin.